Na ma rasa da me zan biya su. Kaga na farko akwai Salisu, ɗan sandan Najeriya, wanda muke kiransa Salisu Police. Gurmaɗa ne.
Allah ya saka mai.
Gurmaɗa ne zalla.
Eh, ba mis.
Wallahi kaga ai kai kana gani sanda yazo yana mun liƙi.
Ina gani wallahi ni na ɗauka ma ba za su ƙare ba.
Saminu wallahi Salisu ɗan sandan Najeriya, Salisu wanda aka fi sani da Salisu Police, Gurmaɗa, mune maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Wannan fidda mu kunya da kai, wannan liƙi da ka zo kai mun, Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya saka mana da alkhairi.
Tabbas amin.
Na ji daɗi, kuma Allah ya maka duk abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka. Allah ya saka gama aikin ɗan sanda lafiya.
Lafiya, amin.
Eh, Saminu, sai mai Uba Sani.
Ta. Ɗan Gurmaɗa ne.
Wanda ka san Eh, Gurmaɗa ne shi ma. Ka san sau biyu ma ya zo ya nemi liƙi. Na farko ya zo ya zuba, ya zuba, ya zuba.
Kuma ya zo ya ƙara komawa.
Sannan ya ƙara cewa a kirawo ni, ya sa an ya kirawo ni. Ya ƙara zuwa ya zuzzuba mu wasu 'yan 500 biyar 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 ba ma adadi.
Wallahi.
Sai da wurin ya na gaya maka ni kaina Eh, mai Uba Sani, to mai Uba Sani Gaskiya na ji daɗin abin da ka yi mu.
Na ji sunan shi ko ta ɗauka mai Uba Sani. Ni ban san shi ba ma sai a ranar gaskiya. Allah ya saka ya.
Kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka.
Amin.
Allah ya saka rabu da iyayenka lafiya. Na ji daɗin abin da kai mun na gaskiya, wallab da ka nuna min a wajen wannan ado na da ɓamɓarewa ya samu ɓamɓarewa, kai ma mu ne maka godiya, za mu zo kanka ma na musamman. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan zaƙulo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Yau gani tare da Saminu J Umar, wato admin na wato group na Dambe Zuciyar Dambe ko?
Zuciyar Dambe.
Kuma ni da Saminu J Umar da kuma abokin aikinmu wanda yake kula mana da kyamara shine D Malam, mai tashar D Malam Abasu TV a YouTube.
Abbas.
Haka a Facebook ma shi ma tashar D Malam Abasu, shi kuma Saminu J Umar mai Zuciyar Dambe group Shine mai tashar Lerawa TV.
Lerawa TV.
To yau masu kallon mu, mun zo mu yi muku godiya ne. Yau dai aka yi ajo na. Mun zo mu yi godiya ga al'umma gaba ɗaya, musamman dai wanda suka zo suka fidda mu kunya, suka fidda 'yan jarida kunya a wajen ado, suka zo suka yi min liƙi, da kuma wanda suka aiko min kuɗi ta wato ta account, suka ce su ma ga nasu gudunmu wannan. To mun zo mu ka san Saminu an ce yaba kyauta ko Tukuici.
Tukuici. Tabbas.
Da haka masoya, za mu nuna muku wallop mu ma, saboda kun mana, kun fidda mu kunya, mu ma dole mu fito mu nuna duniya lalle cewa kun mana abin da ya kamata a ce duniya ta san ce lalle kun mana. Saminu, ga yan kallo.
So, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Saminu J Umar Adamin na Zuciyar Dambe, mai kuma tashar Lerawa TV a YouTube. Ina muku fatan alkhairi.
To masu kallo, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da Saminu J Umar, an ce maganin ayi kar a fara ko?
Tabbas.
Kawai za mu tafi shirin kai tsaye ga waɗanda suka wato suka Yawwa, suka fidda 'yan jarida kunya.
nuna ana tare.
Gaskiya ni na ji daɗi, na ji daɗin da ban taɓa ji ba.
Tabbas.
Wanda gaskiya J Umar, waɗanda suka naga sun zo su ne min liƙi. Sai na ji waɗannan mutanen wani irin ma godiya zan musu Eh, na ma rasa da me zan biya su.
Da me za ka biya su?
Kaga na farko akwai Salisu, ɗan sandan Najeriya, wanda muke kiransa Salisu Police. Gurmaɗa ne.
Allah ya saka mai.
Gurmaɗa ne zalla.
Eh, ba mis.
Wallahi kaga ai kai kana gani sanda yazo yana mun liƙi.
Ina gani wallahi ni na ɗauka ma ba za su ƙare ba.
Saminu wallahi Salisu ɗan sandan Najeriya, Salisu wanda aka fi sani da Salisu Police, Gurmaɗa, mune maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Wannan fidda mu kunya da kai, wannan liƙi da ka zo kai mun, Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya saka mana da alkhairi.
Tabbas amin.
Na ji daɗi, kuma Allah ya maka duk abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka. Allah ya saka gama aikin ɗan sanda lafiya.
Lafiya, amin.
Eh, Saminu, sai mai Uba Sani.
Ta. Ɗan Gurmaɗa ne.
Wanda ka san shi Eh, Gurmaɗa ne shi ma. Ka san sau biyu ma ya zo ya nemi liƙi. Na farko ya zo ya zuba, ya zuba, ya zuba.
Kuma ya zo ya ƙara komawa.
Sannan ya ƙara cewa a kirawo ni, ya sa an ya kirawo ni. Ya ƙara zuwa ya zuzzuba mu wasu 'yan 500 biyar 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 ba ma adadi.
Wallahi.
Sai da wurin ya na gaya maka ni kaina Eh, mai Uba Sani, to mai Uba Sani Gaskiya na ji daɗin abin da ka yi mu.
Na ji sunan shi ko ta ɗauka mai Uba Sani. Ni ban san shi ba ma sai a ranar gaskiya. Allah ya saka ya.
Kuma Allah ya saka mana da alkhairi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Tabbas.
Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka.
Amin.
Allah ya saka rabu da iyayenka lafiya. Na ji daɗin abin da kai mun na gaskiya, wallab da ka nuna min a wajen wannan ajo na da ɓamɓarewa ya samu ɓamɓarewa, kai ma mu ne maka godiya, za mu zo kanka ma na musamman. To Saminu, sai aka tafi kan wato Shehu Shagari.
Na'am. Eh, Bakude.
Eh, Bakude ne. Shehu Shagari shi ma ya zo ya manna mun, ya min abin arziki. Shehu Shagari yana nan Kefi ne. Dan nan Kefi ne.
Amma tun daga can ya taso.
Na jihar Nasarawa. Eh mana. Ya zo ya min manni, ya min manni, shi ma ne maka godiya, Shehu Shagari.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammadu. Allah ya sa abin da kake nema ka samu. Allah ya sa ka rabu da iyayenka lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya haskaka kabarinka.
Amin.
To Saminu J Umar, sai Abdullahi dan Maiduguri.
Abdullahi dan Maiduguri.
Abdullahi dan Maiduguri.
Bajamushi.
Jamus ne zalla.
Ba ni.
Mai gidan autan dan Bunza ne.
Ta.
Wato shi ma da ya zo da kullinsa ya dinga zuba mun, ya dinga zuba mun, ni ne mamaki.
Na gan shi ma, ni ma na sha ba za su kare ba.
Wallahi tallahi, Abdullahi dan Maiduguri na ji daɗi, ban taɓa tsammani, saboda ni billahi la ilaha illa huwa, yanda na ga ya zo yana zuba mun ne mamaki.
Tabbas.
Nace a'a.
To ai kai mai mutane da yawa.
Wannan bawan Allah ni gaskiya kawai sai dai sai na ji zuciyata ta neman wani irin, nace zama da mutane ma yana daɗi.
Abun mamaki sai dan kan kawai a halin da ake ciki na Zaman lafiya wallahi.
Abdullahi dan Maiduguri Jamus, mai gidan autan dan Bunza, mai gidan jama'a gaba ɗaya. Ka fidda yan Maiduguri kunya, na yi maka godiya, Allah ya saka maka. Ka san mu Fulani ne, amma ka fidda yan Maiduguri kunya.
Allah ya bar zumunci.
Allah ya bar zumunci, Abdullahi dan Maiduguri.
Amin ya rabbi.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Tabbas.
Allah ya haskaka kabarinka. Allah kuma ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammadu. Allah ya sa ka rabu da iyayenka lafiya. Abin da kake nema, Abdullahi dan Maiduguri, Allah ya sa ka samu. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Saminu J Umar, sai kamar yadda na ga maka, ni mai mutane ne da yawa. Akwai wanda suka aiko min saƙon nan, waɗannan da na lissafa maka, zunzurutun kuɗin suka zo suka zuba min.
Ina kallon su.
Suka zuba min cash.
Ina ɗaukan wasa, ina kallon su.
Yawwa, suna ɗaukan cash suka zo suka zuba min. Akwai wanda suka aiko min ta account ɗina, wanda na ji daɗin wannan saƙo da suka aiko min ta account ɗina. Akwai Alhaji Usman, Benin Republic, Gurmaɗa ne.
To shi ma
Mai gidan su Bahagon Alkawoji. Ka san shi ana magana Gurmaɗa dan ba a magana sa, shi ya rufe ƙofa. Saboda shi Kowa billahi Saminu, lokacin da matata ta haihu, wannan bawan Allah, na rantse da Allah, alherin da ya min, in na gaya maka, na rantse maka da Allah, sai da ya aiko min da 130,000.
Daga shi ba kowa. Ya aiko da shi kawai.
Wallahi ya ce kawai in je in sayo jariri Pampers.
Gaskiya ni
Nace Alhaji Usman Republic, wannan ya wuce Pampers ai.
To ai ni a nan ka san menene? Irin su ne fa zan iya ce wanda su san darajar kallon wasa, saboda sun san cewa ɗan jarida shine mutum na farko wanda yake ƙara advertising ɗin wasa.
Wallahi.
A yau a ce ba ɗan jarida, ta ina ma zaka ga wani ka gane cewa
Wallahi Alhaji Usman Republic, na ga maka, wannan karin ma da ya ji ajan nan nawa, ji kawai ya fa ana tallan ajan, kawai sai na ga ya mun voice ta WhatsApp.
Eh, ba ma ka faɗa mai ba.
Eh wallahi ban, kawai gani yayi.
Kai.
Sai mun voice ya ce mun, "Aliyu, kai dan uwana ne da Fulatani. To ga sako nan, turo account number." Na tura masa, wallahi sai ga dumus.
Hai, Allah ya saka ya Allah ya saka da alheri.
Sai ga dumus ya aiko mun. Ne maka godiya. Allah ya saka mana da alkhairi.
Allah kuma ya bar zumunci.
Alhaji Usman Republic, gurin ma da zalla, Allah ya kai wannan lada gaban Annabi Muhammadu.
Amin, sallallahu
Allah kuma ya sa abin da kake nema ka samu. Allah ka sa rabu da ya sa ka rabu da tsofaffi lafiya.
Lafiya. Amin ya
To ka san kamar yadda na ga maka, ni mai mutane ne, Saminu J Umar. Sai wannan bawan Allah, shi kuma Alhaji Abubakar Abu Doka
Ta Alhaji Abubakar Abu Doka
da ke jihar Kebbi. Alhaji Abubakar Abu Doka su ne asalin Gurmaɗa fa. Su ma. Ka san aka ce maka ba gudunan Gurmaɗa ne. To shi ya ce akwai lokacin da muna magana da shi, ya ce shi in dai akan Gurmaɗa ne ba a magana.
An tashi.
An tashi.
Daga su ba kowa.
To wallahi Alhaji Abubakar Bagudu shi ma ya aiko min sako ta account, ne maka godiya Alhaji Abubakar Bagudu, ne maka godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka alkhairi.
To sai Hajiyar Ammi.
Wannan uwa ne kuma.
Hajiyar Ammi daga Saudiya.
Uwa ne uba da arewa ma gaba ɗaya.
Wallahi ita wannan ta sha ta turo min ma sako in ba wa 'yan dambe. Ni ma ta ce Aliyu Muhammad, kai ma ga naka dunkulin.
Ni ma ta ɓangare ya tana bayarwa.
Ta ce ga naka dunkulin nan. To Hajiyar Ammi ita ma ta aiko min da sako.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Allah ya bar zumunci. Allah ya sa Hajiyar Ammi abin da ke nema a Saudiyan nan ki samu. Allah ya raba ki da tsofaffi lafiya.
Bari ma faɗa ma wata sirri da baka sani ba. Ni a duniya, Hajiya Amma ita ne na farko wanda ta ce min, "Saminu, idan kana buƙatan abu, ka mun magana, baka da matsala." Ita fa ta mun magana. So amma saboda daɗi ban sai irin godiya da zan mata ba. Kuma ni a tsari na gaskiya, ko iya wahalan da na shiga, bana iya zuwa in ce wa mutum ina son kaza, saboda ni haka ina ganin kamar roƙo ne. Amma an kai ne ka bani, zan ma godiya in ce Allah ya saka da kai. Amma yanayin abin da ta nuna min, Ko da na shiga wani hali zan iya mata magana.
To wallahi Saminu, Hajiyar Ammi, Hajiyar Ammi ita ma kawai sai ga dunkulinta ta account.
Na san ni ba zan taɓa tambayar ta Amma ta riga gaskiya ta biya ni. Ai me yi mace mai kaman maza kenan.
Tace Aliyu, Wallahi tace gashi nan ka wannan ka je kai ajo. Nace Hajiyar Ammi, Allah ya saka miki da alkhairi.
Ai wallahi ni sai kan man ba da labarin ta gaskiya.
Allah ya sa ki rabu da tsofaffi lafiya, abin da kike nema duniya da lahira Allah ya sa ki samu.
Allah ya sa. Amin Amin Amin.
Muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. To ka san Saminu J Umar, shi Alhaji Siraja Kuɗi wanda ya aiko ta hannunka.
Ai yanzu saura ta ɓangare na.
Yauwa, wanda zuciyar dambe wannan zan baka dama.
yanzu na jira ka gama ne. Yauwa,
Wanda zuciyar dambe su ma sun aiko mana dunkuli. Wannan fage naka, fili naka.
To, assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Kamar da aka sani, ni dan YouTube ne wanda Lerawa TV ita nake jagoranta, inda kuma dama kowa ya sani ina da group na Zuciyar Dambe. Kamar da na faɗa muku, group ne wanda duk wasannin da aka yi a Najeriya idan kana ciki zaka dinga gani, amma kafin ka kasance ɗaya daga ciki sai ka yi rijista. Kuɗin rijista ₦5,000 ne kacal. Numban da zaka yi rijista ta WhatsApp shine 081 00252261. Duk damban da aka yi ba na gari ɗaya ba, an riga an tashi. So wajen da akwai kudu akwai gwarama da wajen da ake sada zumunci inda za ku kalla wasa duk san damban ka.
In mai larura ma wanda aka yi maka haihuwa ne mai ana taimakawa nan gurbin.
Ta nan, ai mutane suna ganin- Yawwa, to, Akwai haɗin kai inda ɗan dambe ya samu rashin lafiya, gaskiya ana iya ƙoƙari.
Ni kaina ni kaina ka kun sha aiko da saƙon ba masu larura.
To, inda akwai
Gaskiya ku taimaka 'yan jarida, ku taimaka 'yan damba, ina gani gaskiya.
Tabbas, inda akwai wasu daga ciki zan iya ce top. In na ce top shine kaman wanda suke sama a yanzu, wanda duk abin da ya faru zaka ga idan su yana kai. So abin da ya faru shine dai ba san za a ajin ka ba, kuma ban yi magana a cikin group ɗin ba saboda kaga ajo ne na yan jarida. Idan na ce zan yi magana, wasu za su ga kaman roƙa ne, ni kuma duk abin da zai kasance hanyar roƙa bana magana, saboda abin ya shafe mu ne.
Haka ne.
So bayan sun gani, kamar irin Alhaji Usman Shagari ya kira ni ya ce ashe ana ajin mai gidanku Aliyu ɗan jarida. Na ce wallahi tallahi. Ya ce to ba damuwa, ga ₦10,000 ka bashi. So wannan 10,000 da ya ba ya fi ƙarfin irin 10,000 ne, amma gidansa yana kan gyara ne, kuma na san dai gaskiya ba kuɗi domin me yi ne. Ya ce a ba ma mai gida Aliyu ɗan jarida.
Wane ne kace eh?
Alhaji Usman Shagari.
Alhaji Usman Shagari.
Uba kuma uwa ga arewa.
Na'am na'am na'am.
In dai ba are ne kai, har wanda ma ba aran ba, wallahi yana taimaka ma.
Alhaji Usman Shagari, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai na biyu kuma akwai Alhaji Sirajo Kuɗi Sakdambe, wanda ko ban faɗa ma ba ka san shi, wanda shi ma yana cikin group ɗin, wanda yanayin abubuwa da yake yi na ci gaba shi ba kuɗi ne.
Alhaji Sirajo ai shi wannan wannan ba ma a maganarsa, saboda ka san ranar da muka je damban Kaduna da Nasarawa, na rantse da Allah bayan faci haka nan kawai zai zo ya aiko min sako ya ce Aliyu, wannan ka ga naka, sannan ka ba yan damba. Shi Alhaji Sirajo Kuɗi, na rantse da Allah ranar da muka je damban Kaduna da Nasarawa, kawai ni na ga mutum ya ce Aliyu ya mun gaisa haka. Ni wallahi na ɗauka 1,000 ne, kawai ina komawa na duba sai na wajen 20,000. An dunkula mu.
To bari in faɗa ma Bari in faɗa ma wata abu.
Da ce inna lillahi wa inna ilaihi Alhaji Sirajo Kuɗi.
Ake man kaikai. Na rantse da Allah da na je Kaduna. So da na je Kaduna ba fa wajen shi na je ba, na je irin dai wani abu ne ya kai ni. Sai ya ce min, ah Sami, tun da ka shigo Kaduna ya kamata mu gaisa. Na je, in kaga kayan da aka kashe mun na ciki ko na ci na abinci, wallahi ma abubuwan da yake siyarwa da abin da ya ban, wallahi ya ban kuɗin da ya fi ₦50,000.
Ka gani? Ai, wannan mai gaskiya Alhaji Sirajo fa.
Shi ne mutum na farko wanda kawai zan ga kuɗi a cikin account ɗina. In ce a'a mai gida ya lafiya, ya ce ana baka ne ka sa data. Gaskiya wannan ni dai a kudu. A kudu akwai masu yi, ba wai ba masu yi ba, amma ka san me ma dole shi zaka fi kira ka san wane.
Haka ne.
To ni fa a kudu ni ba ni da uba kuma uwa sama da shi gaskiya, wanda dai na san cewa meye ne. In mu koma arewa kuma akwai irin su Alhaji Usman Shaka, ni din me yi wanda na sani.
Gaskiya ne.
Akwai masu yin sosai wanda na san suna ƙoƙari a duniyar dambe, amma ni wanda na ka sani ta ɓangare na, to a kowane lokaci gaskiya ba zan iya manta da su ba. Wannan zan iya ce Allah ya saka alkhairi. Sai dai kuma akwai wani ana ce mai Alhaji Shafi'u mai capacity, mazauni Nijar ne. Mutumin ne yana ƙoƙari, ba gwara maɗe ne.
Haka ne.
To shi ma bai san da wannan bakin ba, domin da ya sani na san cewa zai mun magana, zai ce mun sami a ba mu wani.
Haka ne. Ai, addu'a ma wani abu ce Saminu.
So gaskiya muna godiya sosai da irin wannan haɗin kan da muke tafiya. Allah ya saka alkhairi, kuma ku yi haƙuri ku supporters a wannan lokutan. Abu ne wanda ba mu san ta inda kuke shan wahala ku samu kuɗi ba. To dole sai kun ƙara yin haƙuri, ku ƙara yin haƙuri da 'yan damben. Kun san yanayin 'yan dambe, wasu suna shan duka a kai, kuma ba abin fa sai haƙuri. Wallahi akwai abin da suna yi ba su san sun yi ba, sai daga baya za su zo su gane cewa sun yi wannan abu. To su ma in sun yi wani abu ku dinga musu uzuri, mu ma karan kanmu a dinga mana uzuri a kowane lokaci, kuma kar ku ga gajiya wajen kawo wajen nuna cewa wannan wasan gargajiyan namu ne, domin sai da ku za a ci gaba.
Wannan haka ne wallahi.
Idan ba ba supporters ba inda za a je.
Haka ne. Wallahi haka ne.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Alhaji Usman Shagari ko muna godiya, Allah ya saka da kuma Alhaji Siraja Kuɗi, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma dukkan mu ne muka godiya.
Eh, da Saddan.
To bara mu je mu kan mai gayya mai aiki, Alhaji Saminu shine Idris Bambarewa.
Ta.
Idris Ɓamɓarewa ya yi abin da duk ya kamata a ce 'yan jarida sun yaba masa.
Wannan haka yake.
Tunda shine mutum na farko dai A harkan dambe ma da za a ce gashi ya shirya wa 'yan jarida ado, ba ma wai wannan karan ba fa.
a duniyan dambe.
Ya shirya wa 'yan jarida ajo. Akwai lokacin da muka zo nan, lokacin da muka baro jihar Kano muka zo nan muka tare kanmu da ni da su jama'a da su duka. Ya zo ya shirya mana ajo. Bayan kafin wannan damun ni can ya taɓa min ajo, saboda ni ajo wannan ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne. Eh, ni damun ya ni kamar sabo ne.
Kai.
Ya saba min ajo. To sannan ga wannan wanda ya shirya min ajo kuma alhamdulillah ba abin da zan ce Idris Ɓamɓarewa sai dai in ce Allah ya saka maka da alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya kai lada wajen iyaye.
Kabarin iyaye.
Allah kai ma ya baka masu yi maka.
Ni dai ina da magana a nan in ka gama.
Na'am, daman shi wanda yake maka dole ka san yi ne maka.
Tabbas.
Ko ba haka ba ne?
Tabbas haka ne.
In me maka baka san yi ne maka, to baka zama dan halak ba.
Wannan haka yake.
Me maka dole ka faɗa, ba wai a'a wai in ka faɗa shine a'a ka Ka ragu, ka zobe ladan, ka zobe masa lada ba ne, a'a.
Ka ragu ba.
Dole ne in mutum ya maka alheri, ba wai ka rage shi da lada ba ne in ka faɗa, a'a. In mutum ya maka alheri dole ne halak ne ma ka fito ka faɗa mutum ya yi maka abin alheri.
Wannan haka yake.
Ko mutum yana so ko baya so, dole ka faɗa ka ce yayi maka abin alkhairi. To muna godiya Ɓamɓarewa, Allah ya saka maka da alkhairi. Duk waɗannan da lissafa ɗin wanda suka zo suka fidda ni kunya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kunya. Wanda ma ba samu sun zo ba, Allah ya saka da alkhairi.
Duk wanda ba su zo din ba ma, ne muku godiya, da waɗanda aljihunsu ya zo, da waɗanda ma addu'a suka yi min, duka ne muku godiya. Su waɗanda musamman dai waɗannan wanda suka zo suka fidda ni kunya, ne muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi.
musamman.
Allah kuma ya kai lada gaban wato kabarinku. Allah kuma ya sa ku rabu da iyaye lafiya.
Amin ya rabbi.
Waɗanda ba su zo ba, Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi da addu'ar da kuka yi mun. Nagode, Allah ya saka alkhairi. Saminu, me za ku kulle mun da shi?
So abin da zan kulle kawai magana na ƙarshe shine akan mai gida Idris Bambarewa. So Idris Bambarewa gaskiya dan halak ne. So duk sauran ƙungiyoyi suna ƙoƙari, amma menene a wannan lokutan zamu duba zamu ga cewa shi karan kanshi yana so ya mayar da hankali kan 'yan jarida, domin ya sani fa ba wata abu da za ta iya ci gaba ko a promoting ɗin wasan idan ba ɗan jarida. Wannan tunanin da ya kai kawai a kowane lokaci idan na tuna sai in ji abin ya burge ni.
Wallahi abin
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci ciyaman a Idris Bambarewa, Allah kuma ya saka faka a kowane lokaci. Allah ya ƙara ma tausayi, kuma Allah ya ƙara buɗe ma kai ma da zaka samu a kowane lokaci. Sauran ƙungiyoyi kuma ina muku fata alkhairi da irin ƙoƙarin da kuke da 'yan dambe da kuma supporters, wanda kuna yin abu wanda kuna yi ku jajirce ta wajen ku ga kun taimaka ma ɗan dambe da sauransu, amma haka ake zagin ku. Ba abin da zan ce face in ce ku yi haƙuri, kuma lokaci ne in Allah da wata rana sai labari, wata rana kuma dole gaskiya za ta tabbata. Supporters wasu wanda suke irin wannan zagin su gane cewa ku masoyan 'yan damben ne, ba wai maƙiyin 'yan damben ba. Tunda ta sanadiyan ku ne ɗan dambe za ka gan shi da gida, za ka gan shi da mota da kuma wani abu ma na musamman.
Haka ne.
Gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ina muku fata alkhairi.
Sauran ƙungiyoyi muna godiya da dukkan addu'o'in da kuka yi mana da kan duka kan tun da kan Ɗan Liti, Aminu Kaura Goji, Aminu Nasta, Ali Zuma, kai da duk sauransu dai muna muku godiya. Allah ya saka kuma Allah ya saka muku da muna muku godiya.
Chairman
Kai da duk waɗanda dai suka ba mu gudunmowa ɗin nan, musamman dai wanda suka zo suka ba mu gudunmowar nan, ne muku godiya.
Allah ya saka da
Bara kai bara mu tafa musu da wanda muke ɗakin watsa shirye-shiryen nan.
To.
To muna godiya Saminu J Umar da lokaci da ka ba mu a wannan ɗakin watsa shirye-shirye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.